Sojojin ƙasan Revolutionary Guard sun kai hari ƙasan Isra'ila, inda suka kai hari a sansanin sojan Ramat David Air Base, sansanin sojan Ramat David Air Base, inda suka ce sun kira sunan wannan harin gargaɗi ne wa Isra'ila da Amerika saboda sun karya alkawari. Yana ɗaya daga cikin alkawarin da aka yi cewa ba za su kai hari a resistance group na Hezbollah ba na ƙasar Lebanon. Sai ga shi ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai hari ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Shekaran jiya ma har ta yi sanadiyyar kashe manyan sojoji, Major General na ƙasar Lebanon guda biyu da kuma ƙaramin soja guda ɗaya. Inda ƙasar Iran ta yi mata gargaɗi, ta ce mata idan ta kuskura ta kai hari a babban birnin ƙasar Lebanon, Beirut, to ita kuma za ta koya mata hankali. Wato za ta kai wani broader, za ta kai wani hari mai tsanani ƙasar Isra'ila, inda ta kai hari first wave of ballistic missile, second wave of ballistic missile, third wave of ballistic missile, fourth har fifth. Yanzu an kai na farko, na biyu, na uku. A cikin daren nan sun kai sau biyar wave of ballistic missile. Inda su ma ƙasar Isra'ila suka ɗau alƙawarin cewa za su kai ramako, amma ba su faɗi cewa ko cikin daren nan ko da safe ba. Sannan kuma an yi briefing ɗin shugaban ƙasan America Donald Trump akan harin da ƙasan Iran ta kai yau. So amma sojojin ƙasan Isra'ila Development Forces sun ɗau alwashin cewa su ma za su kai ramako. So muna jiran abin da zai yi. Daman ƙasan Iran ta riga ta faɗi a cikin condition, tsarin da ta ba da. Ta ce a cikin tsarin shine kar a kai hari ƙasar Lebanon, saboda Lebanon suna da resistance groups Hezbollah, sun ce kar a kai musu hari a cikin tsagaita wutan da aka yi. Sun yi warning, suka ce kar a kai hari, kar a kai hari. Sun maimaita ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Inda shi spokesman na National Security, that is Iranian Parliament and Foreign Affairs spokesperson nasu, ya rubuta a Twitter ɗazu, ya ce wannan crossing red lines da ƙasar Isra'ila ta yi, to za ta ɗanɗana kuɗanta, don za ta kai hari mai tsanani yau, inda suka ce yau ɗin za su kai hari. Kuma yanzu hakan nan sun kai first, yanzu sun kai hari na biyar yanzu kenan ƙasar Isra'ila. An kai first wave of ballistic missile, yanzu ana fifth, za a je sixth kenan. Komai zai sun ce sojojin Revolutionary Guard sun ce suna so su rusa sansanin sojan Ramat David Air Base. So me za ku ce dangane da harin ƙasan Iran da ta kai yau? Me za ku iya faɗi mana? Ku sa mana shi a comment section. Saboda wannan harin da suka kira, suka ce ba don komai ba ne, suka ce in dai Isra'ila ba ta daina escalation ba, wato ba ta daina kai hari wa ƙasar Lebanon ba, to ita kuma ta ɗau alwashin cewa ta ringa kai hari ƙasar Isra'ila. Su ma yanzu Hezbollah suna shirin kai hari a cikin daren nan, daren nan za su kai hari ƙasar Isra'ila. To bari za mu kawo muku labarin duk abin da yake faruwa a labarin Gabas ta Tsakiya, wato labarin faɗan tsakanin Isra'ila da Iran, insha Allah. Allah sa mu dace.